Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya soki gwamna Abba Kabir Yusuf bayan gwamnatinsa ta nemi jami'an tsaro su kama shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi martani kan kiran da aka yi ga jami'an tsaro su kama shi. A ranar Juma'a ne gwamnatin ta nemi a kama Ganduje bisa wasu kalamai da ya yi wadda take ganin barazana ce ga harkokin tabbatar da tsaro a jihar. Daily Trust ta ce a wata sanarwa da Edwin Ilofo, mai magana da yawun Ganduje, ya fitar, tsohon gwamnan ya bayyana kiran kama shi a matsayin rashin kwarewa da neman mafaka. Ya yi fatali da kiran da gwamnatin Kano ta yi na cewa a kama shi bisa zargin kalaman da kan iya dagula tsaro, yana mai cewa wannan batun marasa tushe ne kuma alamar rashin kwarewa ce. Ganduje ya yi zargin cewa gwamnatin Kano ta yi wannan ikirari ne ta kau da hankalin jama'a daga gazawarta, yana mai cewa maimakon ya magance karuwar rashin tsaro a jihar, Abba yana bin inuwa yana laluban wadda zai jingina wa gazawar. Ya ce mutane da ke fama da hare-hare a ƙananan hukumomi irin su Bakwai, Shanono, Tsanyawa ba su taɓa ganin gwamna ya ziyarce su ko ya nuna tausayawa ba. Sanarwar ta kara da cewa Ganduje baya da alaka da dukiyoyi da ƙungiyoyin tayar da hankali, bayan kuma bai taɓa aikata wannan abu ba da zai lalata zaman lafiya a Kano. Ta kuma ce mulkinsa na shekaru 8 jihar ta kasance mafi kwanciyar hankali kuma ta samo yabo a matakin ƙasa saboda tsarin ayyuka ƙungiyoyin al'umma. Ganduje ya bayyana hakan ne a matsayin bambanci da ke tsakanin shi da gwamnatin yau, wadda ya zarga da rashin tsari da rashin iya jagoranci, kamar yadda yake a rahoton Leadership. Tsohon gwamnan ya yi kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf ya mai da hankali kan aiki da kundin tsarin mulki ya ɗora masa, ya daina wasan siyasa da yin zarge-zarge marasa tushe. Ganduje ya ce jagorancin aiki ne na ɓangaren hangen nesa, nauyi da tausayi, ba na taron neman labarai ko fitar da ba su da amfani ba. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.